Daga babansa Ibn Umara yake cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana daga murya da talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har zuwa ƙarshe. Yace mulabbidan, yace wannan lokacin shugaba yayi talbidi a kansa mai alfarma da wannan gashin nasa mai alfarma, gashin da ya fifici darajar, wato ba za ba wani abu da aka hada shi ya daidai da gashin shugaba sallallahu alaihi wasallama, tunda gashi ne wanda ba a yadda shi a ƙasa. Shugaba an masa aski da kansa yake raba su habbai wannan gashin, sai rarraba musu. Haka aka yi a Hudaybiya, da aka aske masa ɓangaren dama sai rarraba wa sahabbai, ya ba Abu Talha. Da aka aske ɗi ɓangaren sai rarraba wa sahabbai. Duk wanda ya samu wannan gashin ɓoye shi yake a gida, ba zai yadda shi ba. Da yawa daga cikin sahabbai irin Sayyidina Anas, wasu sisi suka yi in sun mutu a cikin likafaninsu a sanya musu wannan gashin a cikin bakinsu, a binne su tare da wannan gashin saboda neman albarkar gashin manzon Allah. Kaji fa sahabbai ne wanda sun sami yardar Allah, amma suna neman albarka ta gashin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda duk zamu zo cikin wannan littafi. Na'am, Allah ba mu albarkar gashin shugaba alaihi salatu wassalam.